Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 46. Wata gigitacce tsawa Tahir ya daka wa Kamal, wacce ta sa kan shi juya ya tafi taga-taga. Tsugunawa Kamal ya yi riko shi ya ce, "Me yasa kake son wasa da rayuwarka? Why T? Please Kamal, ka san yadda za ka yi mu tafi tare da Nadia. I will call her aunt. In ta ji sauƙi zan dawo da ita. Na san ba ƙaramin abu ba ne ya fito da ita da daddare da akwatinta. Please Kamal." Yanda ya magana yana ambaliya hawaye karyar da zuciyar Kamal. Kar ka damu. Insha Allah za mu je da David mu yi mata duk abin da ya dace. Nurse ɗin da ke tsaye a kansa ta ce, "Ku samu Dr. Mali, za ta taimaka muku sosai da report ɗinta, ba shine mijinta ba?" Yes, ni ne. Ya saurin katse Kamal. Fine, biyo ni mu je. Insha Allah ko gobe za ku gama mata komai. Tare suka taimaka wa Tahir ya koma ɗakin, ta yi mishi allurai sannan suka wuce ofis ɗin dakta. A daren da za su tafi a daren Nadiya ta farfaɗo. Ba ƙaramin farin ciki Kamal ya yi ba, dan yanzu kam za su san inda wani nata yake. Dan wayar Tahir tun daren rana ba su sake ganin ta ba. Dan da ta buɗe bakinta za ta maida ta rufe. Hawaye ne kaɗai bai yanke mata ba. Ga azaba ciwon da take ji a haƙarƙarinta da hannunta. Babu irin tambayar da Kamal bai yi mata ba, ta ki kula shi, sai ma kallo kawai da take bin sa da shi. Dr. Mariliya ce ta hana shi matsa mata don gudun kan wani abu ya same ta. Ba dan ya so ba ya ƙyale ta suka fara shirin tafiya airport a motar asibitin. Satin Tahir ɗaya ya warke sosai kamar bai taɓa ciwo ba. Sai dai ita Nadiya kamar a lokacin ciwon ya same ta, dan ta jikkata sosai a jikinta. Saboda Kamal na zuwa gidan Alhaji Muktar yana samun sa a rufe. Ƙarshe ƙarya kawai yau Tahir ya ce masa sun bar ƙasar kwata-kwata. Sannan san ba sa samun lambar Raliya. So uku mai gadin gidansa na zuwa baya samun ta. Da haka Tahir ya haƙura ya mai da hankalinsa kan nema wa Nadiya lafiya. Duk wannan abubuwan da ake yi yana yin su ne kawai dan Allah, da kuma wani abu da yake ji a cikin jininsa game da Nadiya, amma ba wai don ta dawo mishi ba. Tunda ya ji labarin tana da ciki ya san lalle Nadiya ta mishi nisan da ba zai taɓa kamo ta ba. Ya san duk inda mijinta yake yana nan yana neman ta. Ya ɗauki alwashin sai ta warke sarai sannan zai mai da ita gidan mijinta, don shine sila ciwonta. Wadanta uku da fara tafiya kaɗan kaɗan da taimakon sa Amal da Aman. Dan Tahir ko raɓa kusa da ita baya yi, shi dai burinsa ta warke sosai. A kullum in ya tambaye ta namba wanda za ta kira, sai ta fashe mishi da kuka. San ba ta da nambar Hafiz da shi za ta bayar, dan ta san yana can cikin tashin hankali. Nambar Hilal ma in ta yi yunkurin kawo ta da ka, sai ta manta, saboda gargaɗin da Sarauda suka yi mata cewa su ba danginta ba ne. Wahalar da take sha kashi biyu ce, ga ta rabuwa da Musaddiq, wacce ta yi mata kikikaka a cikin zuciya, ga kuma ta azaba ciwon da take tunanin babu ranar warkewa. Cikinta na da wata 8 da 'yan kwanaki ta warke sarai, har tana iya hawa da sauka. Babu wanda bai yi farin ciki ba a cikinsu. Anti Sauda tana bata kula sosai don bata san wace ce ita ba a lokacin. Duk tunaninta wata ce daban wacce ɗanta ya bige da mota yake taimaka mata. Nadiya. Ajiye ice cream ɗin da take sha ta ce, "Na'am uncle." Ya zauna a kujerar da take fuskantar gadonta ya ce, "Ina so yau mu kai ƙarshen komai. Kin ga lafiya ta gama samuwa a gare ki. Ki faɗa min inda ƴan uwanki da mijinki suke don in mai da ke. Na san yanzu hankalinsa na nan a tashe. A yanzu na ɗauke ki kamar ƙanwata ta jini, babu zancen soyayya a tsakaninmu. Ba zan so in ga wani naki ya cutu ba saboda ni. Dan Allah ki faɗa min inda suke, don mu samu mu mai da ke hankalinsu ya kwanta, mu ma namu ya kwanta." Tunda ya fara magana take kuka. Kuka ba zai mana magani ba. Ki faɗa min matsalarki. In zan iya miki maganin ta fine. Na san ba ni da hurumin sanin damuwarki. Dan Allah ki faɗa min ko zan samu sukuni. Ya sake ni. Mijina ya sake ni. Sun ce kada sake zuwa inda suke. Sun ce ba ni da asali uncle. Ba ni da lambar wayar yayana. Yana zaune a Gombe. Na san shi kaɗai ne yake cikin damuwa sai Papi, sai ƙanwata Zainab. Rashin asali na ba zai bar ni in zauna a cikin masu asali ba. Na san mahaifina mutumin kirki ne, ba ɓarawo ba ne kamar yadda suka faɗa. Rantsa ido ta saboda yadda ta ji wani irin ciwo a bayanta. Share hawaye Tahir yayi bayan ya dawo daga shock ɗin labarin sakin da ta bashi. Ya miƙe saboda yadda ya ga tana cije baki. Subhanallah, lafiya? Ya faɗa da ƙarfi bayan ya isa gurinta. Marata ta riƙe tana ƙoƙarin miƙewa ta kasa. Mom! Gani nan ti, gani nan, ina jin ku. Duk abin da kuke faɗa ina ji. Ashe dama ita ce Nadiya da ta yaudare ka? Mom, please help her. In muka dawo gida za mu yi wannan maganar. Kin san sun ce kar mu bari ta yi labour, CS za a yi mata. Hararar shi ta kamo Nadiya, dan ta san ciwon naƙuda ba za ta taɓa barinta a cikinsa ba, amma tabbas lokacin barinta gidan ya yi. Suna isa asibiti babu ɓata lokaci suka karɓe ta suka yi 'yan aune-aunen su. Bayan sun gama suka yanka ta suka ciro santalelan yaro wanda ya shiga cikin zuciyar Anta Saude a ganin farko. Farin ciki a gurin Tahir da Amal ba a cewa komai. Tun daga nan yaro ya fara ganin gata na musamman.
Dan yini yake yi a hannu. Ranar suna yaro ya ci sunan Muktar, Hilal, shi ma da ƙyar Nadiya ta faɗa don cewa ta su sa da kansu. Duk yanda Anti Saude ta so ta nuna wa Nadiya ba ta ƙaunata, Tahir ya hana, don ya nusar da ita cewa ba laifinta ba ne. Akwai wani dare da ta ce mashi, kada so kake ka koma gurin bazawarar yarinyar nan. To wallahi Tahir, in har tunaninka kenan, gara ka janye dan ba zan taɓa yadda su kashe min kai ba. Kar ka yadda ka ce zaka dawo da ita cikin rayuwarka, in ba haka ba sai na yi mugun saɓa maka. Shi dai kwantar mata da hankali kawai yake yi, bai taɓa amsa mata ba. Watan ta 2 da haihuwa Tahir ya fara lallaɓa su su tafi gida. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yadda cikin farin cikin sake ganin Musaddiq. Ta san in ya ga gudan jini shi zai dawo da ita su ci gaba da rayuwarsu cikin ƙaunar juna. Saboda tsabar son shi da take yi ta manta irin wulakancin da ya mata shi da sa'an ta Rauda. Ta yi musu uzuri na ajizancin ɗan adam. Gani yadda take farin ciki yasa ta da soma shirin tafiyarta. Ranar da suka tafi tare da su Amal sai da Anti Saude ta yi kewa. Ta yi matuƙar sabawa da Junior. Komai ita take mishi. Tsanar da ta yi wa Nadiya san bata shafi ɗanta ba. Dan sau ɗaya ta rayuwa ta taɓa samun opportunity ɗin reno. Gashi Allah ya kawo mata wani wanda ƙaddarar shi ta zo ta tsani mahaifiyar shi. Soyayya Tahir ce kaɗai ta sa ta yadda Nadiya ta zauna har wa'annan kwanakin. Sai kuma soyayyar ɗan mala'ikan Allah. Lagos, Nigeria. Da murna ta sako a cikin motar haɗi da limshe idanta. Memories ɗin baya suka shiga yi mata yawo. Ƙofar gate ɗin ta kama ta tura. Mummunan gaman da ta yi sanya ta sakin ƙofar garam. Ta koma motar su Tahir da sauri tana shishshekar kuka. Lafiya Nadiya, menene? Mu je kawai uncle, zan yi maka bayani. Ta da mota ya ja ta ya fita daga layin. Ya wuce hotel ɗin da ya sauka kwanakin baya. Ɗaki biyu ya kama da falo. Sai da suka gama kimtsawa sannan ne ya tambayi Nadiya da har lokacin bata daina kuka ba. Babu amfanin komawa gare su uncle, sun manta da ni. Musaddiq ya riga ya yi aure. Ya auri Faida wacce ta yi sanadiyar rabuwanmu. Don Allah uncle kaka matsa min in koma gurin su. Don rayuwata ba za ta taɓa inganta ba. Ba za su taɓa bari na na zama independent ba. Kowa a cikin su ya manta da ni. Ba ni da sauran gatan da ya wuce in nemi ilimi. Ku tafi kawai. Zan shiga duniya neman ilimi har Allah ya sa na dace da tsayuwa da kafafuwana. Tishu ya mika mata ya ce ta share hawayenta. Ya ɗauko wayar shi ya kira namban mai gadin gidansu. Ya sa shi ya duba ko Raliya na nan. Sai da ya kusan minti 10 sannan ya kira shi ya ce ba ta nan, amma ya samu nambar da take aiki da shi yanzu. Cike da murna ya umarce shi da ya turo mishi nambar. Bayan ya turo mishi ya wuce ɗaki don kiranta. Yana kira ta ɗaga kamar wacce take jiran wayar. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mommin Fadil, ya gida? Cikin rashin sanin murya ta ce, lafiya ƙalau, ya harkoki? Fine alhamdulillah, ya faɗa yana gyara zama. Tahir ne, in ba za ki damu ba dan Allah ina son ganin ki. Ayya Tahir, ya sa Anti Saude? Shikenan sai ku yi zaman ku haka ake yi? Dariya ya ce, ba haka ba ne, karatu ne ya riƙe ni. Ina Fadil? Gashi can yana wasa. Yaushe za ka zo? Gobe da safe insha Allah. To Allah ya kai mu Tahir, sai ka zo. Washe gari suka hau jirgi zuwa Kaduna. Sai da ya fara sauke su Amal a gida suka ci abinci suka huta, sannan suka wuce gidan Anti Raliya. Ba su same ta a gidan ba sai da suka jira ta hana tsawon minti 10. A yi min afuwa Tahir, na kusa fara exams ne wallahi, ban cika samun za. Murya ta kakare lokacin da ta yi tozali da Nadiya. Ta mutsutsuke ido haɗi da sakin hannun Fadil. Nadiya. Ta faɗa cikin rawan murya. Raurau Nadiya ta ce, na'am anti. Raliya ta riƙe kirjinta ita ma idanuwanta sun kawo ruwa. Nadiya, dama kina raye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kika shiga? Kasa ba ta amsa ta sai kuka mai ƙarfi da ta fashe da shi. Anti Raliya ta zauna ta rungumo Nadiya tana share hawayen farin ciki. Tahir, ina ka nemo mana Nadiya? Shekara 1 da watanni kenan muna neman ta. An shiga matsaloli sosai na rashin ta, ashe tana nan da rai. Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka da mana da Nadiya cikin ƙoshin lafiya. Ta kankame Nadiya tana shafa bayanta haɗi da kukan farin ciki. Kushin kushin ɗin yaro ta ji yana shirin fara kuka. Ta kalli hannun Tahir ta ga ya ɗora shi a kafaɗar shi yana jijjiga shi. Da kallon mamaki ta bi shi ta ce, Tahir ka yi aure ne? Bebinka ne? Ina maman shi? Duk wannan tambayoyin ta yi su ne cike da zulumin kar a ce mata Nadiya ya aura. Ta san in hakan ne tabbas rayuwar ƙaninta na cikin hatsari. Jin bebin tai a kusa da ita, ta yi sauran kallon Nadiya da ta fara ƙoƙarin bashi nono. Ta ɗago kai da sauri ta ga Tahir har ya fita daga ɗakin, saboda ya bawa Nadiya guri ta shayar da bebinta. Nadiya, yaushe kuka yi aure? Ya salam, ta faɗa haɗi da dafe kai. Hawaye suka sako a idanta. Ɗaura mata bebin ta a hannunta ta ce, ɗanki ne, jininki ne anti, ɗan yaye Musaddiq ne. Ta ƙarashe cikin kukan tunanin Musaddiq ya yi mata nisa. Wata iriyar runguma Raliya ta yi wa Junior, ta dinga sambata shi tana hawayen farin ciki. Tabbas wannan jininta ne, komai nashi na mahaifinsa ne. Wayyo Allah.
Wannan ita ake kira zazzafar ƙaddara. Ina ma Musaddiq zai iya zuwa yanzu ya ga gudan jininsa. Kuka sosai ta dinga yi tana sambatu a fuskar Jiniyo. Anti, Nadiya ta faɗa cikin dashashshiyar murya. Raliya ta juyo tana sake ƙanƙame Jiniyo a ƙirjinta. Na'am Nadiya. Wayar da ke hannunta tana ƙoƙarin kira Nadiya ta karɓa ta ajiye a gefe. Don Allah anti ki min alfarma ɗaya. Don Allah so nake kake sanar da kowa dawowata. Ina da dalilai na masu ƙarfi da idan na faɗa miki zaki fahimce ni. Don Allah anti ki duba maraici na ki min wannan taimakon. Cikin sanyin jiki Raliya ta ce, Nadiya, na miki alƙawari in har dalilanki masu ƙarfi ne zan taimake ki har sai kin cika burinki. Faɗa min ƙanwata. Anti ba ni da gatan da ya wuce Allah. Ba mu da asali ni da ƴan uwana kamar yadda ake faɗa. Na taɓa ji a bakin wani malamin mu cewar Allah da ilimi su ne gatan maraya. Babu wanda zai zama maraya sai rago. Sannan wannan ilimin zai sa ka sami ‘yanci a cikin al'umma. A yanzu in na zauna tare da ku, Momi da sa'an da ba za su taɓa bari na in yi rayuwar ‘yanci ba. Sannan ba zan iya jure ganin yayi Musaddiq da wa Shhh. Anti Radiya ta katse ta saboda ganin Jiniyo na ƙoƙarin yin bacci. Ta saba shi a kafaɗa ta ce, "Ina jinki." Na daɗe da burin yin ilimi mai zurfi, don Allah ki goya min baya in samu abin da zan tsaya da ƙafafuwana. Ba na son mu ƙare a haka ne da zuri'ata. Kin fi kowa sanin rayuwar rashin gata muka yi mu da iyayenmu. Ba na fatan mu kasance cikin ta ni da ɗan da na haifa. Na yi miki alƙawarin zan kare mutuncin kaina. Zan nemi kuɗin halal in sponsorin kaina. Su Uncle Tahir sun yi min duk abin da ya kamata ɗan uwa ya yi maka. Yanzu zan fita in nema da ƙafata har Allah ya sa na dace. Duniya na da faɗi Nadiya, ta ina zaki fara? Gabas, yamma, kudu ko arewa? Ina da dukkanin ƙarfin da zan ɗauki nauyin karatunki a duk inda kike so. Ba zan yi hakan ba ne sai da yardar wani naki. Shi yasa na kawo ki nan, saboda ita kaɗai na sani a cikin 'yan uwanki. In yarinta ki na faɗa miki cewa duniya ƙanƙanuwa ce to kin yi kuskure. Don ku a Kaduna North kaɗai aka baki an haɗa ki da aiki, don ba za ki taɓa sanin ta inda za ki fara ba. Ki dogara da Allah, sannan ki nemi zaɓinsa akan duk wani abu da zai zame miki alkhairi a rayuwarki. In karatun alkhairi ne zan ɗauki nauyinki har ki gama. In kuma babu alkhairi to tabbas Allah zai nuna miki ta hanyar zama a cikin 'yan uwanki. Anti Raliya ta gyara zama bayan Tahir ya ɗisa aya. Kallon shi ta yi ta ce, Tahir zauna, zauna mu yi magana. Ka riga ka zama ɗan uwa, babu abin da za mu ɓoye shi a gare ka. Bayan ya zauna ta kwantar da Jiniyo ta dubi Nadiya. Tabbas maganganun ki gaskiya ne Nadiya. Na sani sarai yanzu idan har kika koma cikin mu wasu mu ba za su bari rayuwarki da ta ɗanki su inganta ba. Zan jure duk wasu matsaloli da nake gani a cikin 'yan uwana. Zan kauda tausayin nawa domin rayuwarki ta inganta. Na yi miki alkawarin babu wanda zai ji inda kike daga gare ni. Yanzu ina da wasu kuɗaɗe za su kai 1.2 million. Zan baka Tahir sai kai amfani da su ku koma can Kanada da zama tunda Anti Sauda na can. In ya so duk abin da ciko ya biyo baya sai ka sanar da ni. Sannan zan dinga turo da wasu 'yan kuɗaɗen da za ta dinga amfani da su. Na yi alkawarin inganta rayuwarki da ta daɗi na insha Allah. Hawayen da ke zuba a kuncin Nadiya ta share mata. Ta tsuguna tana mata godiya kamar za ta bauta mata. Kallon su Tahir ya cikin tausaya da farin cikin cewa akwai mai ƙaunarta a cikin 'yan uwanta. Anti Raliya, ba sai kin ba da ko sisi ba. Ni ma ki bani na samu ladan marainiya. Babu mamaki sanadin hakan ya sa na samu biyan buƙata na a gurin Allah. Sannan zan yi hakan a matsayin sadakatar jariya, Allah ya kai ladan kabarin mahaifina. Barna sosai Anti Raliya ta yi, ta dinga mishi godiya da addu'ar samun abin da yake so cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Bayan ya ci abinci ya koma gidansu ya bar Nadiya da Junior. Anti Raliya na ta masa hidima kamar kar su tafi. Wannan shine mafarin zaman Nadiya da Junior a gurin su Tahir. Da farko da suka koma Anti Sauda kin yadda ta da zaman Nadiya a gidan. Duk da tana ƙaunar zaman Junior, haka ta rufe ido don gudun kar ɗanta ya koma gidan jiya. Sai da ya tubure ya ce mata shi ma zai bar gidan. Sannan ta amince da sharaɗin ba zai taɓa kawo mata zancen soyayyar Nadiya ba. Ba tare da doguwar jayayya ba ya yadda, dan a lokacin so yake ga ya taimake ta ya mai da ita cikakkiyar mace. Cikin sauƙi ya sa Kamal ya turo da results ɗinta na WAEC. Sannan ya fara cuku-cukun samun mata makaranta mafi kyau ta mata zalla a Canada. Ba tare da ɓata lokaci bai samun mata ta fara zuwa. Da fara renon Junior yana ɗan bata wahala saboda yadda karatun ya zo mata. Sai dai kuma cikin ikon Allah ta Sauda ta hana ta fita da shi ko nan da can, a ce wata rana ta matsa mishi. Soyayya da ƙauna babu irin wacce Junior bai gani ba a gurinsu. Shekararsa ɗaya da yaye shi a nono saboda wahalar da karatu ke bata. Dan ta mai da ita hostel saboda ta samu nutsuwar yin karatu. Hutu kaɗai ke da ita gida. Hakan ya sa hankalin Anti Saude ya kwanta, dan ta ga sam hankalin ɗanta baya gurin Nadiya. A yanzu ba ta da burin da ya wuce ta haɗa shi da Amal, dan tana matuƙar ƙaunar yarinyar. Ko da ta same shi da maganar nuna mata ya ta jira Amal ɗin ta gama karatu. A haka dai rayuwarsa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu, saboda dama haka rayuwar duk ɗan adam take. Ranar da ta kammala karatunta ta fito da sakamako mai kyau. Ta dai farin ciki matuƙa, dan dama haka yake so.
Yana so daga ta gama ta fara practicing aikinta. A yanzu kuwa Nadiya ta zama wayayyar mace wacce ta san 'yancin kanta. In ka ganta shiru, to a gaban Tahir take ko Anti Saudi. Amma a cikin makaranta bakinta ya buɗe. Ko wani irin presentation da defense da ita ake yi. Bakinta ya goge sosai da ƙwaƙƙwaran Turanci, wanda in tana yi zaka rantse Baturiya ce. Bata ƙara girma ba, sai dai ta murje sosai kamar renon Turawa. Ajiyar zuciya ya bayan ya gama tunano duk abubuwan da suka faru a baya. Sai a yanzu sharaɗin mahaifiyar shi ya dame shi da ta fara tuna mishi maganar Amal. Ta ya zai iya nusar da ita cewa ba zai iya zama da kowace mace ba bayan Nadiya? Ya zai yi da soyayya da ya daɗe yana danne ta a cikin ran shi? Juyi ya runguma fulo kamar ƙaramin yaro. Ya Allah, kar ka kawo abin da zai raba ni da Nadiya. Abin da ya faɗa kenan cikin nukurkusar soyayya. Soyayya tana can cikin ruhi da ɓargon jikinsa. Daurewa kawai yake yi, saboda baya so ya furta mata ta ga ko don hakan ne ya taimake ta. Ƙarar agogo ya ji alamar ƙarfe 4 ta yi, ya miƙe ya nufi bayi don watsa ruwa. Zuciyar shi cike take da tunanin yadda zai fuskanci waɗannan mutanen biyu masu muhimmanci a rayuwar shi da sirrin zuciyar shi. Rintse idanunsa ya lokacin da ruwa ya fara ratsa tsakiyar kansa. A jiya zuciya ya dinga jirowa. Yana jin wani abu na tsargawa a jinin shi. Wannan abu ba mai fahimtarsa sai wanda ya taɓa tsintar kansa a cikin matsananciyar soyayya. Cikin kofi jallabiya ya shirya, ya yi sallar la'asar. Ya fito ya nufi ɗakin Junior don ganin ko ya yi sallah. Shi kanshi ya san yanzu ya zama tuzuru, don yanzu ƙiris ya rage ya shiga 40. In har zai yi wa mama adalci, ya san dole ta so ta ga zuri'ar shi. Da wannan zancen zucin ya isa ɗakin Junior wanda yake kusa da na Nadiya. Ɗaki ne na musamman Anti Saude ta yi mishi don faranta mishi. Da katuwar ƙwallo ya karo a bakin ƙofa. Can ciki kuma tulin kayan shi ne da ya zubo su daga cikin drawer. Ɗaya gefen kuma takardu ne na sketch ɗin shi da katon allon da ake koya mishi. Can cikin lantsumemiyar kujerar da ke gaban TV ya hango shi, sanye cikin sky blue riga da jan gajeren wando, hannunsa ɗauke da control ɗin game yana bugawa. Ta jikin switch ɗin ya kashe TV ya ƙaraso ya miƙa mishi hannu. Tashi mu je sallah. Ajiye game ɗin ya yi, kwantar da kanshi jikin kujerar haɗi da nuke wuya. Tahir ya zaro ido ya ce, "Sallah fa, Junior?" "Wasa kake yi, sweetheart, tashi ka ji. In ka idar da sallah sai mu ci abinci mu je yawo." Cire glass ɗin idon shi ya fara sosa idanunsa yana shirin kuka. A hankali tashi Tari ya zauna ya ɗauke shi a jikinsa. "Waye taɓa min kai? Faɗa min." "Mamma." Ya faɗa a hankali kamar mai raɗa. "Me ta yi maka? Faɗa min." Kayan da ke ƙasa ya nuna mishi ya ce, "Wai sai na kwashe da kaina ko ta min bulala. Daddy, zan iya kwashewa?" Tahir ya dariya ya ce, "Ina fa za ka iya, na san dai ka iya zubarwa, amma kwashewa san ba za ka iya ba. Rabu da ita, zan sa Amal ta kwashe. Kuma in za ka sa kaya ka kira wunin ɗauko maka, kaji?" Junior ya gyaɗa kai haɗi da rungume Tahir ya ce, "I love you, Dad." "Love you more, dear, tashi mu je." Sauri sauri ta wanke hannunta da liquid soap don gudun kar wayarta ta yi ƙarni. Kafin ta isa ta ɗauki wayar har ta kuma katsewa a karo na uku. Ta bi bayan kiran da sauri. Sai da wayar ta kusa tsinkewa ta ji an ɗaga. "Hello, Aunty Rali." A kiɗime ya cire waya daga kunnen shi ya sake duba nambar mai kiran. MJ Canada. Ya sake mai da wayar kunnen shi. Cikin harshen Turanci wanda ko me take faɗa sai ta haɗa da shi ta ce, "Are you there?" Jingina ya da ginin gurin don yadda ya ji kanshi ya fara juyawa. San ba zai iya tuna inda ya san muryar nan ba, amma ruhinsa ya tabbatar mishi yana da alaka da mai muryar. "Zan kira ki back, maybe network ne." Kiti ya ji ta kashe wayar. Bai cire waya a kunnen shi ba, sai muryarta da ke mishi amsa kuwa. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.